Daga cikin su jami'an wannan taro ne suke ganin do Allah a ɗan faɗi wani abu kaɗan dangane da irin wannan abin da aka yi magana to a wancan taro. To na ce in Allah ya dai idan na zo, in dai an samu lokaci zan yi, amma kuma sai na ji daɗi ma abin ya yi munasaba da maudu'in da malamin da ita shi daga nan ya mana magana a kansa, shine muhimmancin soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam a zukatan al'umma, amma ya zama wannan soyayyar soyayya ce wadda za a dinga haɗa ta da aiki, domin ya zama abin duk da muka faɗa aikinmu ya gaskata. Babu abin da ya fi soyayyar ma'aikin Allah daraja a rayuwar ɗan adam ko ina ita a duniya. A wancan maudu'i da aka yi magana, wanda ya so a ce wani abu a kansa a nan, Allah da ikonsa wannan bawan Allah ya yi mana magana mai jan hankali a kai sosai, domin ita ma waccan an yi ta ne a kan ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salam, wato Sayyidina Zaidu dan Harisa radiyallahu anhu. Kuma tun yana yaro ɗan ƙarami Allah ya bayyana wannan matsayi nasa, ya kuma tsora shi akan layi wanda ya zama shine tabbatar imani a gurin dukkan wanda yake ina da imani. Zaidu radiyallahu anhu, mahaifiyarsa ce Su'uda bintu Sa'alabata, ta shirya tafiya za ta je can gida wajen ɗan uwanta ta ziyarce su. Sai ya zama ta samu waɗanda suke ɗan rakiya sun taho don su raka ta da raƙumansu da dukiyoyinsu, sannan ga 'ya'yayensu. Bayan sun fito sun yi nisa, Allah da ikonsa sai suka haɗu da masu fauza irin ta zamanin jahiliya, wato rashin tsari, irin abin da 'yan fashi suke yi. Suka tare su a kan hanya, suka kwakwace waɗannan 'ya'yaye da dukiyarsu da raƙumansu, duk suka yi awon gaba da su. Sai ya zama waɗansu Allah ya sa sun samu dama sun tsira. Daga cikin waɗanda suka tsere akwai ita Su'uda bintu Sa'alabata, ta samu gudu ba a kama ta ba, to amma kuma an kama ɗanta. Da haka da ta zo gida ta gaya wa mijinta Harisa radiyallahu anhu cewa ga abin da ya faru, amma ɗanmu dai yana hannunsu. Gaba ɗayansu suka rasa sukuni. Ba mu maza ba, kowa ya san dangantakar uwa da ɗa, babu wanda ya fita san ɗa. Ita kaɗai ce a duniya uwa take da position ɗin da da za a ba ta zaɓi tsakanin ta rayu ɗanta ya mutu, ko ita ta mutu ɗanta ya rayu, to uwa za ta zaɓi ita ta mutu don ɗanta ya rayu. Amma mu iyaye maza ba mu da wannan damar. Ko shi kaɗai ne mutum zai ce ya mutu ya samu wani, amma wallahi uwa za ta yadda ita ta mutu don ɗanta ya rayu. Saboda haka Su'uda ta zama ba ta da nutsuwa, abinci baya ciwuwa, bacci sai dai ɓarawo. Sai ya zamanto an rasa yadda za a yi. Su ko waɗanda suka saci waɗannan yara, suka ƙwace su, suka gudu da su, sai suka taho da su wata ƙatuwar kasuwa a Makka da ake kira Ukaz, sai suka siyar da su a matsayin bayi, suka karɓi 'yan kuɗaɗensu, suka yi awon gaba. To Allah da ikonsa, inda Allah ya taimaka, wanda ya siye su wani hanshakin ɗan kasuwa ne da ake kira, wato a cikin garin Makka ɗin, hanshakin ɗan kasuwa ne da ake kira Hakimu bin Hizam. Sai ya siye su. Shi kuma Hakimu ɗa ne a wajen Ummul Mu'minina Khadija, Allah ya yarda da ita, ɗaya daga matayen Annabi alaihi salatu wassalam, ko ma mu ce matarsa ta farko, domin ɗan ɗan uwanta ne. Da Hizam da ita Khadija da 'ya'yan Kuwailat. Da.
Da isi yaran da sai ya tafi da su gida. Bayan ya zo da su gida ya kwana, an samu kamar kwanaki 2, sai ita na Hadija a lokacin ba ta auri ma'aiki mai tsira da amincin Allah ba. Sai ta ji labari ɗan ɗan uwanta ya yi tafiya ya dawo, sai ta ce bari ta zo ta yi masa barka da zuwa domin su yi zance na zumunci, ta ji daɗi tsakanin ita da ɗan ɗan uwanta. Ta zo ta yi masa barka da zuwa. Yayin da ta ce masa za ta koma, sai ya ce to bari mu zo ga waɗansu yara da na siyo a kasuwar Ukazu bayi, ki duba ki zaɓi guda ɗaya daga ciki ki tafi da shi gida na baki. Wannan abu ya yi wa Nana Hadija daɗi, ta duba ta ce mu je in kalli fuskokinsu in zaɓa. Da ta zo aka nuna mata sai ta ga babu wanda hankalinta ya kwanta da shi irin Sayyidina Zaidu ɗan Harisa radiyallahu anhu. Sai ta sunkuya ta tambaye shi, yanzu idan na tafi da kai gida za ka iya zama tare da ni? Zaidu ice zai zauna tare da ita. Ta ce to na ɗauki wannan. Ta ɗauka ta tafi da shi. To daga baya, bayan aurensu tare da ma'aiki mai tsira da amincin Allah, an sani a tarihin musulunci duk abin da ta mallaka ta ce ta yarda Annabi alaihi salamu duk abin da yake so ya yi da shi. A ƙarshe ma dai wannan ɗa da aka bata sai ta ce ta bashi. Sai ya zama Zaidu ya tashi daga ƙarƙashin jagorancin Hadija, ya samu ci gaba, ya koma tata siyadati sayyidil khalq wal umam, ya zama Annabi alaihi salamu yana riƙe da shi. To inda Allah ya yanke musu, wata rana sai aka taho da shi kwarin Makka, suna ɗawafi a ɗakin Allah. Daga can garin su ma waɗansu suka zo ɗawafin, a nan suka gan shi, ya gansu kuma suka tambaye shi a inda yake gaya musu. Suka zo suka gaya wa mahaifinsa, suka ce ka shirya ka tafi, wanda muka ga Zaidu ya gaya mana wanda yake hannunsa, wannan idan aka je gurinsa duk abin da kake buƙata zai maka. Man sa'alahu hajatan la yarudduhu illa biha aw bi qawlin mu'lis. Dan haka Harisa ya tashi dan uwansa, suka kulle kuɗinsa a mayani suka tafi da shi har zuwa Makka. Da tambaya suka zo suka sadu da ma'aiki mai tsira da amincin Allah, suka gaya masa mun zo neman alfarma don mu tafi da yaronmu. Ya ce wanne ne a cikin waɗannan yaran? Suka ce Zaidu. Ya ce to Zaidu na aike shi wata buƙata, amma ku saurara ya dawo. Idan ya dawo na yi alkawarin zan yi muku fiye da abin da kuke so. Sai suka ce me? Sai ya ce idan Zaidu ya dawo zan tambaye shi, ku ne kuka haife shi? Idan ya ce mun ku kuka haife shi kamar yadda kuka faɗa, to zan ba ku dama tsakanin ku da shi ku ba shi zaɓi. Idan har ya yarda zai bi ku, to zan ba ku shi kyauta ba tare da ko ɗari ba. Idan kuma ya zaɓi zai zauna da ni, to ina tabbatar muku ba zan tursasa shi a kan sai ya bi ku. Sai suka ce wallahi mun yarda, ka yi mana duk abin da ya kamata a yi mana, kuma wannan shine karamci, saboda suna ganin su suka haife shi. An Zaidu radiyallahu anhu ya dawo, sai ya zama ya kawo wannan saƙo. Annabi alaihi salam ya ce to Zaidu ga baƙi mun yi, kuma baƙin nan gurin ka suka zo, ga abin da yake tafa da su, ni kuma ga abin da na ce musu. Yanzu ka san waɗannan mutane? Zaidu ya dubi mahaifinsa ya ce i wannan mahaifina ne, wannan kuma ɗan uwansa ne. Ya ce da su to gashi na ba ku dama ku ba shi zaɓi. Mahaifinsa ya ce Zaidu mun zo wajen shugaba kuma ya karrama mu, ya yi mana duk irin abin da ya kamata. Dama tun kan mu zo an gaya mana irin karamcinsa, kuma gashi ya yi mana. Yanzu ka zaɓi mu tafi da kai gida wajen mahaifiyarka, ko ku ka zaɓi za ka ci gaba da zama da shi?
Sai Zaidu ya ce da mahaifinsa, kaga kai ne ka haife ni ko? Ya ce i. Kai kuma kai ne ɗan uwan mahaifina ko? Ya ce i. Ya ce to wallahi ba zan bi ku ba. Kuma ina tabbatar muku na fi son wannan wanda nake gurinsa tare da ku. Na dai yadda ku kuka haife ni, kuma zan bi ku ga inda kuke, dan sanda aka taho da ni ba a cikin nutsuwa ba. Na yadda ku kuka haife ni, zan riƙa zuwa in ziyarce ku, amma maganar in bar wannan in tafi gurin ku bata taso ba. Wallahi na fi son sa da ku. Kaga tun ina ɗan shekara 6 Allah ya ɗora shi akan wannan burtali na imani, kamar yadda Annabi alaihi salam yake faɗa da bakinsa cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. A ruwayar hadisin Sayyidina Umar kuma, har sai ya so ni fiye da yadda yake son ɗansa da babansa da ransa wanda yake tsakanin haƙarƙarinsa, sannan imanin mutum zai cika. Allah ya sa Zaidu radiyallahu anhu tun ina ɗan yaro Allah ya ɗora shi akan wannan layi wanda ya zama ya tabbata mai sahihin imani. Wannan shine abin da muke so ‘yan uwa mu kalla, mu kuma yi ƙoƙari mu ɗabbaka. Soyayyar Annabi alaihi salamu ba wasa bace, ba a baki kawai ake yin ta ba, sai mun so shi kuma mun yi koyi da irin ayyukansa, mun yi tafiya akan dukkan irin abin da ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana alƙawarin ba zai karɓi aikin mutum ba kowane iri ne sai da abu uku. Na ɗaya, sai da ilimi. Allah ba zai taɓa karɓar wani aiki a ƙarƙashin jahala ba. Na biyu, sai da ikhlasi. Duk wanda ya wani aiki ba don Allah ba, ba ruwan Allah da wannan abu. Sannan na uku, sai akwai mutaba'a, shine bin koyarwar ma'aikin Allah. Idan ka bi inda ya koyar, to shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ina gaya mana a doron nassin Alƙur'ani, wal yahzarin nasu, mutane su shiga taitayinsu, ko kuma wal yahzarin lazina yukhalifuna an amrihi, lallai waɗanda suke saba umarnin ma'aikin Allah su yi hankali da kansu, an tusibahum fitnatu, fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim. Sannan a wata ayar kuma Allah ina gaya mana cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, duk abin da ma'aikin Allah ya zo muku da shi ku karɓe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku kuma ba ni da wannan. Wannan a ɗan taƙaice, saboda ga malam a zaune na dakatar da shi, zan ba shi dama ya zamanto ya ci gaba da wannan maudu'i da zai karanta mana. In dan takaita saboda ɗan uzurin da yake gabanmu, ina da abokin tafiya wanda zai je wani guri, shi yasa dole zan takaita a nan. Ina fata Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Yan uwa da suka tsara wannan majalisi mai albarka, da dukkan waɗanda suka ba su gudunmawa, da malamanmu ga su da aka gayyato, da mu da muka zo muke ci duka, ina fata Allah ya saka mana da abin da ba zai ƙare ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.